Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 25.
Shekan Hamid ya zama ɗan gida, domin kullum sai ya zo da yamma, kuma a nan yake cin abincin dare. Amma ya kasa tafiya da Ruma Sa'u, wanda ya lura ita ma zaman gidan yana yi mata daɗi. Zuwa yanzu ta soma zuwa makarantar boko, sai dai karatun yana bata wuya fiye da yadda ta yi zato. Ta jajirce sosai, wannan ya sa bata da lokacin tunanin da yake sa mata ciwon kai. Don ko mafarkan ma da take yi, yanzu mafarkin karatu cikin Turawa ya maye gurbinsa. Dama an ce duk abin da ka sa a rai shi ke bibiyar baccinka. Tafiya sannu bisa hankali, Ruma Sa'u ke ci gaba da rayuwa mai cike da nagarta. Sai dai result ɗinta na first time ya bata kunya, wanda sai da ta yi kuka, saboda ganin Little ta fita maki sosai. Hatta Jawad ma ya kere ta, wanda shi ya zo na ɗaya, Little Ruma kuma ta zo na huɗu, yayin da Ruma Sa'u kuma mutum uku kawai ta wuce a cikin ajinsu, a cikin su 24. Shi ya sa wani rana a ɗaki ta yi shi cike da rashin walwala. Zuwan Hamid ne ma ya sa ta ɗansa kiranta, saboda yadda ya ta bata ƙwarin gwiwa tare da nuna mata idan har ta jajirce, wata rana ita ce za ta yi na ɗaya. To uncle, zan dage sosai, amma wallahi Turawan nan mayu ne, baka ga yadda suke karatu ba, kamar ana rubuta musu a cikin ƙwaƙwalwarsu. Ni tsoro ne ma yake kama ni idan na ga hakan, sai in ji kamar ba zan iya ja da su ba. Za ki iya tunda har Little ta iya. Haka mami ta ce mun, kuma ta ce tunda mun samu hutu, idan mun taso daga Islamiyya ƙarfe 1 muna yin sallah za mu wuce lesson, sai 4 za mu dawo, sai mu tafi Islamiyyar yamma. Shi ma da mun yi sallar isha Uncle Usman zai zo, shi da Aunty Labiba za su riƙa mana lesson har ƙarfe 10 na dare. Daga nan sai mu kwanta mai bacci. Sannan ta ce a sati sau ɗaya za mu riƙa zuwa gurin wasa. Kai lalle mami na son yaranta su yi karatu mai yawa. Eh mana, kuma ta ce duk saboda in yi karatu ne next time in zo ta ɗaya a ajinmu. To Allah ya yarda, na ga mai Ruma ta ɗauki na ɗaya, ai ko da ni da kaina zan mata kyauta ta ban mamaki. Sannan a hutun zan kai ta umara, har ma in mata registration ɗin makaranta har da Ƙur'ani da ke birnin Madina, wanda duk hutu can za ta riƙa tafiya tana karatu. Zan dage uncle, insha Allah ko ban yi na ɗaya ba sai na zub da Turawa da yawa. Masha Allah, haka nake burin gani da ji bebin daɗi. Sai ta yi murmushi daidai lokacin da Labiba ta iso. Sai kawai Ruma Sa'u ta bar gurin. Hamidu ya raka ta da ido saboda hango fushin da ya gani a idanunta. Wallahi yarinyar nan lamarin ta tsoro yake bani. Labiba ta faɗa a cikin ranta. Honi kai kaɗai ne ka san hanyar rarrashin Bebi Ruma. Dan mu kan mun yi magiyar har mun gaji, amma ta ƙi sakin rai. Sai da ka zo, ka ga a cikin 'yan mintuna ka sa ta dariya. Kin manta ita reno na ce? Haka ne kuma fa, shi yasa da mami ta ce za ta riƙe ta na ce mata a'a, ta baka ƙanwarka kada ka riƙa mana fatalwa. Kunnenta ya ja, ita kuma ta yi ƙara tana fashewa da dariya. Tana lailaye gurin ta ce Allah honi ina hango ƙaunar Bebi Ruma idanunka, amma kullum na faɗa sai ka musanta. Me yasa ka ƙi aminta da kana santa? Saboda ƙanwata ta jini na ɗauke ta, ko in ce ma ‘'yata, wacce babu aure a tsakaninmu. Don haka wannan ita ce rana ta ƙarshe da zaki kuma tarata da maganan nan. Idan kuma kika ƙara, ko me ya biyo baya ke kika siya. Da fatan kin fahimta. Eh, Allah ya huci zuciyarka. Ni ai ba fushi ne ba da neman rigima. Ya yi magana cikin wasa, sai ta yi murmushi, da haka suka ci gaba da hira cike da ƙauna. Ruma Sa'u kwam ta dage, domin a tam na gaba ta ba wa mara kunya, don sai da ta ɗauki na uku, Little Ruma ta yi na biyu, yayin da Jawad ya ɗauki position ɗinsa da ya saba, wato na ɗaya. Sati ɗaya tsakani suka samu hutun Islamiyya, nan kan na biyu ta ɗauka dukkanin section ɗin Islamiyya da ta Hafiz. Saboda jin daɗi sai da Hamid ya haɗa mata walima, inda aka gayyato 'ya'yan musulmai ƙawayensu na Islamiyya da kuma tsirarin Turawa waɗanda ake mutunci da su. An ci an sha, an kuma saurari bayanai a bakin Ruma Sa'u da Little Ruma, inda suke ba ma yara 'yan uwansu shawara akan su dage da karatu don zamowa manyan gobe, ababen alfahari ga mahaifansu da kuma ɗimbin al'umma. Bayan an watse Hamid ya keɓe da ita, inda tana kallo ya gama biyan kuɗin makaranta har da Alƙur'ani wanda ya sama mata a birnin Madina. Ranar bakin Ruma Sa'u ya kasa rufuwa saboda murna, har da sallar godiya ta ga Allah cikin dare. Ta jima kuma tana yi wa Hamid addu'a dan yanzu shine haskenta. Mami dai da wayo ta ƙwace wa Hamid Ruma Sa'u, dan yanzu komai nata ya dawo nan, an ware musu ɗaki babba ita da Little Ruma. Kuma zamanta kusa da mami ya ƙara sa mami ƙaunata sosai, wanda wani zubin har take mamakin kanta, saboda yadda take jin santa a cikin ranta, kamar kwatankwacin ƙaunar da take yi wa su Little Ruma, lamarin yana sa ta tunani ainin. Kwanci tashi babu wuya ga mai yawan rai.
Domin gashi yanzu Ruma Sa'u tana cikin shekara na uku a birnin UK. Zuwa lokacin kuma ta samu nasarori masu yawa. Cikinsu ta yi sauka Alƙur'ani a nan Islamiyyarsu, kuma ta yi a makarantar da take zuwa lokacin hutu a nan Madina. Yanzu haka tana cikin karatun hadda ne a dukkanin makarantun. Ta samu nasarar shiga aji huɗu na sakandare dan an yi mata promotion sanda take JS2 zuwa SS1. Dan ta cancanta, domin burinta na zub da Turawa ya tabbata. Su kansu suna jinjina mata, dan an ce abin da ka sa kanka, sannan ka roƙi Allah kairan, tabbas nasara za ta kewaye ka. Wannan Ruma Sa'u ta riƙe, shi ne kuma yasa take ganin ni'imomin Ubangiji a cikin rayuwarta, wanda ya canza daga kunci zuwa walwala. Yanzu ta shiga shekara ta 17, ta cika, ta zamo 'yan mata mai aji, dan surutu na yanzu san babu shi, sai ɗan abin da ba a rasa ba, shi ma ga su momi. Kyau ko wannan faɗarsa ma ɓata baki ne, dan idan tana cikin Turawa, komawa take yi kalar su, in kuma ta koma Madina cikin Larabawa, nan ma sajewa take da su. Haka kuma kamanninsu ita da Little Ruma ya ƙara bayyana zahiran, sun koma kamar 'yan biyu, da yanzu komai nasu iri ɗaya suke sawa. Ruma Sa'u ta yi nasarar korar ɗabi'un Turawa da Little Ruma ta riƙe na sa ƙananan kaya. Yanzu ta koma shiga irin ta Ruma Sa'u, wato shigar dogayen riguna. Shi yasa kallo ɗaya za ka yi musu ka ba su suna da Larabawa, barin ma idan ka ji sun juye harshe zuwa Larabci. Da yanzu gidan mami ya koma kowa yaren Larabci yake, hatta da Hamid ma ya bi layi dan dole. Saboda ƙarfi da yaji Ruma Sa'u da Little Ruma suka daina masa magana da Hausa ko da Turanci, sai dai da Larabci zalla. Yayin da mami ta fi kowa murna da canjin lamarin. Wannan hutun da aka samu Ruma Sa'u za ta shiga SS2, Little Ruma ma haka. Shi ne kuma za a yi bikin Hamid da Labiba, wanda duka gidan za su taho Najeriya, yayin da Ruma Sa'u za ta wuce makaranta hadda. Bata san da zancen tafiyar tasu ba, dan Hamid ya ce kada a faɗa mata, saboda a tam ɗin tana da zana jarabawa kar ta ce ba za ta je ba. Ta wuce da kwana 2 suka rankayo suka yo gida Najeriya. Suna sauka a Abuja Hamid ya bi wani jirgin zuwa Kaduna. Sai da ya wuce sannan mami ta lura, dan bai sanar musu da suna isa zai wuce ba. Mami ta ga karamci gurin dangin miji, duk da bata taɓa zuwa gurinsu duk tsawon shekarun da ta yi da ɗan uwansu ba, amma tarbar girma da suka yi mata ya bata mamaki ainin. Amfanin kyauta kenan, ko baka zo ziyara da ƙafa ba, to hannunka ya zo. Wannan hali shi ya kai momi ga samun karamci, dan kyauta na ɗaga martaban mutum a ko'ina, haka rowa na rage martaba. Kuma ita ɗin rowa babban larura ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari da ita. Ya Allah ka raba mu da rowa. Hamid na shiga gate Malam Inuwa mai gadi ya taso cikin girmama ya amshi yaron da ke saba kafaɗarsa, sannan ya ja babbar trolley ɗinsa zuwa cikin gida. Yana shigowa daidai Mahmud zai fito riƙe da hannun twins, sai ya ja baya ba Malam Inuwa hanya don ya shige, abin da ya bashi damar ganin Hamid kenan. Da sauri ya ƙarasa suka rungume juna. Mahmud ya ɗan bubbuga bayansa yana faɗin, ango, ka sha ƙamshi, saura ka sha mai. Broda ho, kana nan dai da halinka na zancen banza. Mahmud ya ƙyalƙyale da dariya, sannan suka ranka ya zuwa cikin falon, inda suka samu momi tsaye riƙe da hannun yaro tana tsimayen shigowar Hamid. Tana ganin su ta nufa Hamid idanu a waje tana faɗin, kai amini na, daga ina ka zo mana da yaro? Momi kalle shi dai da kyau, na san zaki gane shi. Sai ta ƙara tsirawa yaron ido, Mahmud ma na taya ta. Zuwa can ta ce, ai kam dai na tafka abin kunya. Yanzu Khalifa ne na kasa ganewa? Ko da yake na jima rabona da ganinsa, idan ban manta ba tun yana da shekara 1, sai dai ko da yaushe Hubbi ya tafiyarsa shi kaɗai ganinsa. Aha, kin ga kenan da daɗi ne ba zai tsaya tambayar waye shi ba. Haka ne gaskiya, amma ya girma, kamar ya wuce shekarunsa. Momi bai girma ba, ki duba fa ki gani. Har 'yan biyu sun kusa kamo shi, kuma ya ba su kusan wata 4. Da wannan kuma, to ka iso lafiya? Lafiya ƙalau, masha Allah. Momi wai kuna nufin wannan yaron Ruma Sa'u ne a gabana? Mahmud ya tambaya a hankali. Ya wuce wai broda, shi ne Ahmad Khalifa. Ikon Allah kenan. Kai yaro taho in ganka da kyau. Ya yi magana cikin miƙa yaron hannu, amma sai ya ƙi tahowa ya tsaya yana waiwayen Hamid. Ya san ka sosai amini na. Momi ta furta cike da jin ƙaunar yaron. Eh kam, ya san ni saboda muna video call. Au, yana magana ne? Sosai ma, amma Hausa na yi masa wuya, saboda ba a yi masa Hausa a can. Daga Turanci sai Yarbanci, saboda masu renon nasa duk Yarabawa ne. Ka ce zaman koyon Hausa ya kama shi, saboda mama a gidan nan bata iya komai ba sai Hausa. Wace ce haka momi? ‘Yarka mana, ‘yar gurin Mahmud. Broda kuma? Yaushe matar tasa ta haihu bani da labari. Gashi nan zai maka bayani, amma kafin nan taho ka ci abinci. Momi wanka nake son na yi, kafin in zauna in fara cin abincin nan naki da yake sa mutum ya manta inda yake. Ya kai ƙarshen magana cikin dariya. Sai ita ma ta yi murmushi, ta ja hannun Khalifa da su twins suka shige ɗakin daɗi.
Broda, wace mama? Mama ‘yar Lubabatu ce, wacce ta haifa sanadin cikin da na yi mata. Cak Hamid ya dakata daga cire rigar da yake, ya kafe Mahmud da ido ba tare da ya samu kuzarin furta wata kalma ba. Afuwan ɗan uwa, ni ma ban tara sani ba, tabbas da ban watsar da rayuwata ba, balle na haifi shegiya. Wallahi tun daga ranar da na sa yarinyar nan a idanuna, nake burin ganin Ruma Sa'u ido da ido don in nemi gafararta. Dan na yi mata izgili. Ashe ni ma ban sani ba ina nan da shegiyar a gefe. Ya tabbata addu'a ta ta karɓu. Dama ta ce min yaronta ba shege ba ne, sai dai ni matata ce za ta haifa min shege. Haka kuwa ya tabbata, dan ba mu sani ba, ashe tuni an haifa min diyar gaba da Fatiha. Cikin shashshekar kuka ya kai ƙarshen magana. Lamarin na ya taɓa zuciyata, brother. Hakika ban ji daɗin samun wannan abin kunya a cikin zuri'anmu ba. Wannan shine illa da zina take haifarwa. Allah ya kyauta kawai. I'm sorry likita, ni kaina abin yana taɓa min rai. Dan a kullum in na kalle ta sai in fara tunanin inda su baba suna da rai me zan ce musu. Abin da ya faru dai ya riga ya faru kawai, broda. Amma ko da ba sa raye mu kanmu ka jefa mu cikin kunci. Don wallahi kada ka je yadda nake ji a cikin zuciyata. Afuwan likita, ina roƙonka da ka yi shiru don Allah, gudun kada kalamanka su tunzura momi, boran da bata samu ta yi min ba ta yi min shi yanzu. Broda, ka fita kawai, ina so in sha iska. Hamidu ya yi maganar kamar zai fashe da kuka, saboda lamarin ya jefa shi a cikin baƙin ciki. Jiki a sanye ya shige wanka, bayan ya fito ya zauna a bakin gado yana tunanin lamarin. Kiran Labiba ne ya shigo wayar a daidai lokacin. Yana gani har sai da ya tsinke, ta kuma kira, sannan ya ɗauka. Murya can ƙasa ya mata sallama. Hira ta soma masa, sai dai jin kamar baya cikin yanayi mai daɗi ya sa ta katse kiran ba tare da ta masa sallama ba. Shi kuma ya taɓe baki, amma a ƙasa ransa bai ji daɗin hakan ba. Bayan ya shirya cikin kayan shan iska, wata 'yar singlet da tirikwata, yana shirin fitowa wayarsa ta soma yin haske. Kafin ya ɗauka ta yanke, yana duba sai ga Dr. Khalil ne. Murmushi ya saki, dan ya san har rahoto ya kai masa cewar ya iso. Bayan kiran ya bi, sun ɗan jima suna hira, wanda ya ɗauke masa hankali har kuncin da yake ransa ya soma gushewa. Kana ya koma ya zauna bayan sun gama wayar, ya tsira hoton da ke kan sikirin ɗin wayar tasa idanu. Ganin kallon bai gamsar da shi ba sai ya shiga cikin galari inda albam ɗin hoton Ruma Sa'u yake, ya soma kallo ɗaya bayan ɗaya yana sakin murmushi. Hotunan duk ita kaɗai ne, wani a UK ta ɗauka, wani kuma a Madina. Yanayin shigarki yana burge Hamid baby na. Ya faɗa hakan cikin tura yatsunsa a cikin sumarsa. Sai ya samu kansa da buɗe data, ya tura mata da saƙo, amma ko da ya hau sai ya rubuta, "Hey baby na, yanzu haka ina zaune a gaban momi a ƙasata ta gado Najeriya." Kafin ya sauka ya ga reply inda ta turo emoji na zara idanu tare da rubuta, "Da gaske ko wasa uncle?" Emoji na haɗa rai shi ma ya aika mata, ita kuma ta turo masa kame baki cikin murmushi. Ki bi a hankali, don kin san ni ango ne. Yana tura mata ya sauka da sauri yana murmushi, don ya san ya tsukalo ture-turen baki. Shi dai ya rasa gane dalilin da ya sa Ruma Sa'u ke adawa da kiran kansa da ango da yake, dan duk yadda take walwala, da ya ambaci kalmar za ta canza fuska. Kuma ya yi mata tambayar dalilin da ya sa take yin hakan amma ta ki bashi amsa, hasali ma sai ta canza maganar har ya manta. Da sallama ya shigo falon, sai ya arba da Lubabatu zaune da tsohon ciki, yayin da Mahmud ke sunkuye a gefenta yana gyara mama igiyar takalmi. A bakin ƙofar falon ya coge yana bin su da kallo. A'a, likita ba magana ne? Lubabatu ta faɗa cikin walwala. Sosa kansa ya sannan ya ƙaraso cikin falon. Ya kai hannu zai ɗauki yarinyar da ya tabbatar ita ce yadda suka haifa, sai ta janye ta koma jikin Mahmud ta lafe. Mama baki da yadda ko? Maman ta faɗa cikin jin kunya abin da yarinyar ta yi. A'a, ƙyale ta maman biyu, ai da kanta za ta neme ni. Kau da kai gefe Lubabatu ta yi, yana kallon Mahmud na yi wa mama raɗa, sai suka bashi sha'awa. Bai ankara ba ya ji an riƙo hannunsa ana faɗan "Abba likita, sannu da dawowa." Sama ya ɗaga ta, sai ta ƙyalƙyale da dariya, ya sauke ta cikin jan kumatunta yana amsa "Yauwa ‘yata." Sai ta ƙanƙame hannunsa, ya sunkuya a gabanta yana ambaton sunan Allah saboda hango kamata da Mahmud da ya yi har ya ɓaci. Mama ba ta jin Turanci ko? Na iya Abba. To what is your name? My name is Juwariya Mahmud Yusuf Ahmad. Kai, ai sunan naki yayi tsawo mama. Eh, ai ce mu ake Juwariya MY Ahmad. Wow, very nice. Baby mama mai sunan 'yan gayu. Sai da ƙyalƙyale da dariya, Mahmud na taya ta. To ga wata tambayar. How old are you? Nan ka sai ta yi shiru babu amsa. She's 2 years. Muryar Khalifa ta ratso cikin falon. A tare suka juya. Yana sanye cikin kayan shan iska. Sak shigar Hamid momi ta yi masa. A'a Khalifa, mama kan ta wuce shekara 2, don ta girme ka. Ko baka ga ta fi ka tsawo ba ne? Daddy, na girme ta. Ya faɗa cikin Hausarsa irin ta Yarabawa.
Hakan ya sa mama ta so mai maganarsa dariya. Shi kan bai ma gane me take yi wa dariyar ba, sai ya matso kusa da ita, ya ce, "Kin san ainihin sunana?" Sai ta yi tsuru saboda bata fahimci Hausar tasa ba. Ya saki murmushi, sai Hamid ya hango fuskar Ruma Sa'u, domin ba yau ba ya gano murmushin yaron sake ke da na Ruma Sa'u. Duk da bai kama da ita ba, amma da ya yi murmushi yakan koma fuskarta. "My name is Ahmad Hamid Ahmad," ya faɗa cikin amo mai sauti. Idanu waje Mahmud yake duban Hamid, shi kam ya ƙi kallonsa, sai ma hannayen yaron da ya kama suka nufi dining cike da nishaɗi. Ruma Sa'u na ganin ya sauka, ita ma ta sauka cike da kunci a ranta, sai ta shiga kiran namban Momi, amma har ta yanke ba a ɗaga ba. Da haka ta lafiya a saman kujera tana bin Rauda da ido, wacce ke shirin shiga wanka.
Har Rauda ta kama hannun ƙofar banɗaki, sai kuma ta da ta kama hannun Ruma. Are you okay? Da sauƙi dai. Ta faɗa mata idanunta a kulle. Me ke damunki? Ni kaina ba zan iya cewa ga abin da yake damuna ba, amma ba na so in ji Uncle Hamid yana kiran kansa da ango. Dariya Rauda ta yi sosai har tana riƙe ciki. Hawayen da ta hango a kurmin idanun Ruma Sa'u ne ya sa ta ɗan gintse dariya. Ta ce, "Ruma, wai idan Uncle bai kira kansa da ango ba, da me kike son ya kira kansa?" Kawai doctor ko kuma sunansa na ainihi Hamid. A Ruma kenan. Kina da abin dariya fa. Amma bari in tambaye ki, da fatan kuma zan samu gamsasshiyar amsa. Ina jin ki, ta faɗa yayin da ta tashi zaune. Wai san Uncle Hamid kike yi da aure ne? Wannan ai tambayar banza ce, Rauda. Uncle fa mamanmu ɗaya babanmu ɗaya. Ina kiransa da sunan Uncle ne saboda shine malamina na biyu da ya so ma koya min karatu. Kin ga kenan babu aure a tsakaninmu. Duk da a da ina faɗa masa ina son, sai kuma ta kasa ƙara sa ta juye da kai gefe. To shi kenan, tunda abin haka ne mu bar zancen yanzu, idan kin shirya sai mu yi shi cikin nutsuwa. Hakan dai zai fi gaskiya. Wanka Raudan ta shige ba tare da ta kuma magana ba, ita kuma Ruma Sa'u ta zabga tagumi cikin faɗawa tunani. Take kokanta ya soma ciwo, ta ja dogon tsaki, kana ta ɗauko wayarta don ta ƙara kiran Momi. Amma sai ga kira ya shigo daga baƙuwan namba. Tana kallon kiran yayi tsinke, har sai da aka sake yi a karo na huɗu, sannan ta ɗaga, ta furta hello cikin yatsa na fuska. Gimbiya, ya gajiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Dama ina so in sanar miki ne gobe zan shigo makarantar ku, da fatan ba matsala. Waye ke magana? Muktar ne wanda kuka haɗu a masallaci ɗazu. Ok, to sai ka zo. Kafin ya sake magana ta tsinke wayar, ta cillar da wayar a saman gado, sannan ta miƙe ta fara cire kayan jikinta. Ta ɗaura tawul ta zauna jiran fitowar Rauda. Tana fitowa ita ma ta miƙe ta nufi banɗakin ba tare da ta kula Rauda ba, wacce ke binta da kallo, bakinta cike da tambayoyi. Sabida Ruma Sa'u mai sakewa ce, san ba ta da jin kai ko ɓoye damuwarta ga wanda ta aminta da shi. Sai dai ko da ta fito wankan sai ta ki bawa Rauda fuska, balle ta samu ƙwarin gwiwa yi mata tambayoyi. Da ido kawai take taraka ta tana tunanin damuwar ƙawar tata. Har sun kwanta kiran Momi ya tashe su, cikin muryar bacci ta ɗauka. Sorry daughter, bana kusa ne. Na sani Momi na, ya kuke? Lafiya ƙalau. Kuma baccinki, zuwa gobe na kira ki. To Momi, amma wai uncle ya zo gida? Eh, ya zo bikin aurensa wanda ya rage saura sati 2. Amma shine Momi uncle ya ƙiya sanar mun zai zo? Ta faɗa cikin rawan murya. Oh my dear, kada ki kuka. Ina nan zuwa umara don kawai na ganki. Momi, kafin bikin zaki zo? A'a, sai dai bayan biki. To Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin. Good night Momi na. Good night my dear.
Masha Allahu Labiba, buri dai ya cika, za ki mallaki abincin ruhi. A yayin da ɗaya ɓangaren kuma, Ruma Sa'u ta ce ba ta son yake kiran kanshi da ango. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.